Waɗanda kuke kira, kuke roƙo, kuke bauta musu koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Allah ce ko wannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino, Allah ce ba su mallaka ba. Tarkashi. Idan ka ɓare dabino, ƙwallon ba akwai ta 'yar farar leda a ciki ba? Allah ce ko kamar duk wadda ba Allah ba, Allah ce bai da mallakan wannan. To me zai baka? To da Allah ya zo sai ya ce mathalul, sai ya ce wallazina tad'una min dunihi, duk wadda kuke kira koma bayan Allah, kawai ba a ware wane da wane ba, ina dai wannan din ba Allah ba ne. Eh, Allah ce bai mallaki kowannan ledar dabinon ba. Lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Alqur'ani. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kira koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce ba da su iya biya musu buƙata ba, duk kankantar buƙata. Jama'a mun ji? In kuma kana ganin buƙata za ta biya, Allah ya ce illa ka basiti kafaihi ilal ma, misalin wadda yake kiran wani koma bayan Allah, kamar misalin wadda ya miƙa hannu ne ma ruwa, yana kiran ruwa daga cikin rijiya ko daga cikin kogi, liyabluga fahu, wai ruwan ya taso ya shiga bakinsa, wa ma huwa bibaligi, Allah ya ce ruwa bai zai shiga bakinsa. Zai shiga? To ka lura duk irin waɗannan ayoyi in sun zo, kawai Allah abin da ke cewa koma bayan Allah, koma bayan Allah nan kowane ne wallahi bayi da iko akan abu. Koma bayan Allah, Allah shi kadai ake kadai tashi da bauta. Duk wani hakki na Allah, duk wani hakki na Allah kana juyar da shi zuwa ga wani Allah, ka taɓe. Matsalar shirka kuma ko baka bari ba buƙata ba za ta biya ba. Kaga ai akwai duka biyu, ga buga jiki ga kuma rashin biyan buƙata. A suratul Ahqaf Allah ce aruni ma za khalaqu min al-ardi. Allah ce ku nuna mun abin da wadda kake ganin ya isun. Allah ce nuna mun abin da ya a duniya. Ka nuna wata bishiya ka ce wannan tashi ce. Ka nuna wani kiyashi ko wata fara ka ce wannan tashi ce. Allah ce ka nuna mana. Amma jama'a muna fahimta? Saboda haka idan an zo hakkin Allah, kawai Allah yake cewa duk wadda ka nemi wannan abun in dai ba Allah ba ne a wajensa, in ba agun Allah ka nema ba, kuma wannan da ka nemi abun agunsa ba Allah ba ne, ka taɓe. Jama'a mun fahimci magana? Abun da zai tabbatar maka min dunihi ɗin nan ko min dunillahi kowa ya shiga, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya ce mishi a anta qulta lin nasi takidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Annabi Isa ai manzon Allah ne, yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Allah ya ce mishi a anta qulta linnas, kai ne kace wa mutane ittakiduni wa ummiya, ku riƙe ni da mahaifiyata, haka ne ko? Ittakiduni wa ummi ilahaini min dunillah, ababan bauta biyu. Sai ya ce min dunillahi, kuma bayan Allah. Kawai tun da maganar bauta ce Annabi Isa ya shiga cikin min dunillahi. Annabi Isa ya ce ba ruwana, ba ni na faɗa ba. Saboda haka in an zo magana min dunillahi ba a kallon wani mala'ika ko wani manzo ko wani annabi ko wani waliyi ko wani shehi ko wani malami. Wannan hakki ne na Allah. Duka waɗannan kuma su ma suna da hakkokinsu, sai a ba su hakkokinsu. Allah ya ce wala tattabi'u min dunihi auliya, kar ku riƙi waɗansu masoya majibanta mataimaka koma bayansa, koma bayan Allah. Ƙalilan, Allah ce mata zakarun, amma kaɗan ne Allah ce kuke wa astuwa daga cikin mutane. Da yawa mutane, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Waɗansu sun ce sun yi imanin, amma cikin ayyukansu akwai shirka wa Allah. Ka tsaya ka yi tsam da ranka, ka yi nazari. An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Ka zauna ka yi nazari. Wallahi banda Allah ba wanda ya isa ya gudanar da rayuwa. Wannan kuma ko kaki akan haka kake, Ko kaki akan haka kake, domin dabarar kan bata isa ta kawo mafita daga abin da kake ciki ba. Su kuma mutane da ka gansu ba wadda aikinsa ya maka abin da kake so. Haka ne ko? Kasan wadda bai fahimci rayuwa ba sai ta ɗaga hankali akan abin da ba ɗaga hankali ba. Dama abubuwa ne man sagir. Akwai wadda yake shiga tashin hankali, akwai kuma wadda shi yake tada hankalinsa da kansa. Haka ne Malam Usmanu? Akwai da shi yake tada hankalinsa. Kaga wadda ya tada hankalinsa ba abin da za ku mishi sai da ce mishi ka kwantar da hankalinka. To idan ɗan da ka haifa, ɗan da ka haifa, wadda da tunaninka da dukiyarka da basirarka kusan yana daga cikin wadda ya kwashi kaso mafi yawa hidimar rayuwarsa yana kanka, ka kashe kuɗinka a karatunsa, ka kashe kuɗinka a suturarsa, ka kashe kuɗinka a jinyansa, shi ma da ka shiga hidimarsa yake maka abin da baka so, balle wani da ba dangin iya bana baba. Jama'a mun fahimta? Ga wadda dukiyarka ma take karewa a kansa yana maka abin da baka so, to yanzu kuma ka gamu da wani kai kana cewa ya maka kaza ya maka kaza, ba dai kana so ka daga hankalinka ba ne? In akwai wadda ya kamata ya kwantar ma da hankali ba matanka da 'ya'yanka ba ne? Wadda su suke su kake kashewa kuɗinka? Amma kun fahimta ko ba ku fahimta ba? To sai ka zo kana ɗaga hankali akan wani a gefe, a'a kaza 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 kaza, ba wadda aikinsa ya maka abin da kake so. Kamar yadda kai ma waye a rayuwa kai aikin kai mishi abin da kake so. Ka saki zuciyarka kawai ka zauna. Matsaloli wadda ta zo ka samu sababin magance ta ka magance, wadda babu ka yi haƙuri ka nemi taimakon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce wa kam
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Allah kenan. Allah ya ce wa kam min ƙaryatin, wato Alƙur'ani malam, inda mutane sun san sirri na shari'a da ke cikin Ƙur'ani, mutum ne da kansa zai zo ya ce a dinga mishi wa'azi. Eh, saƙonni ne, saƙonni ne daga Ubangijin talikai. Kasan ba zai yi ɗaya kuma daga bayanin wani ba, ba zai yi ɗaya da bayanin wani wadda ba Allah ba. Inda mutane sun san amfanin Alƙur'ani, to da kansu za su dinga cewa a dinga musu wa'azi da Alƙur'ani da sunna.